Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna ci gaba da kawo muku labari mai suna Kuskuren Jiya. Safa da Marwa Daɗi ya fara yana girgiza kai ya ce, "Tabɗijin, yanzu a gidan nan wane ne abin zargi? Domin babu wanda zai shigo gidan nan ba tare da sanin mu ba. Duk da ba mu ke tare gate ba, amma akwai CCTV camera. Bayan haka kuma akwai jigajigan jami'an tsaro. Wallahi akwai lauje cikin naɗi. Ya zama dole na binciko wanda ya lalata min rayuwar 'yata." Ƙasar Riha ta yi da kai, hawayenta na ci gaba da tsiyaya. Daɗi ya fita ransa a ɓace, Umma ta girgiza kai tare da bin bayansa. Bayan tafiyar sosai ya kalli Riha ya ce, "Kin ji abin da Daɗi ya ce ko? To dan Allah ki kwantar da hankalinki. Za a kamo mai laifin kuma sai ya ɗauki hukunci daidai da laifinsa. Ki yi haƙuri, kin ji?" Hannu ya saka yana goge mata hawaye. Wayarsa da ke hannun Riha ce ta fara ringing, miƙa masa ta yi. Sunan Hafsi ya bayyana, ɗan murmushi ya yi tare da ɗauka. "My Hafsi," ya faɗa muryarsa a sanyaye. Ɓangaren ta kuwa wata nan nauyar ajiyar zuciya ta saki tare da fashe masa da kuka kamar wata ƙaramar yarinya. "Subhanallah, Hafsat, menene ya faru? Menene bai faru ba? Saif, ka manta da ni gaba ɗaya. Ki yi haƙuri, ba haka ba ne. Ni nan ma kwance nake a gida babu lafiya." Zaro idanu ta yi kamar yana ganin da ta ce, "Babu lafiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai Saif, me ke damunka?" "Zazzaɓi ne, amma yanzu na ji sauƙi tunda har na iya ɗaga kiranki." "Gaskiya ban yarda ba, an jima zan zo na duba ka." "No, ba sai kin zo ba, zan zo gobe." "Saif, ba zan iya jure rashin ganin ka ba har zuwa gobe. An jima ina hanya." Zai yi magana ta kashe wayar, Riha ta bi shi da kallo kawai. Kedi. Wajen su Sakina kuwa ta roƙi abbanta ya sa Umar ya sama mata admission ta fara karatunta. Ita ma burinta zama 'yar jarida kamar Hamma Umar. Cikin ikon Allah kuma Abba yana mata magana ya nema mata. Tunda ta fara karatu take sosai, ta mance kowa da komai, tana girmama iyayenta tare da kyautata musu. Ba za ka taɓa kallon Sakina ka ce wai ita ce ke da yara biyu ba. Jikinta ya murje, ta ƙara kyau da haske, kyakkyawar yarinya matashiya. Sai yanzu ne fa take shekaru 22. Yanzu ne take tashin kyawunta, komai nata daidai yadda ake so. Ta samu ƙawarta a makaranta, wato Salma, ita ma nutsatsiya ce, babu ruwanta kamar Sakinan. Karatunsu kawai suka sa a gaba. Ranar da take faɗa wa Salma ta taɓa aure har da yaranta guda biyu, nan take Salma ta ƙaryata ta, tace bata yarda ba. Sosai suka yi ta musu, tace, "Amma Salma, me yasa baki yadda na yi aure ba har da yara biyu?" Salma ta ce, "Duk fa wanda zaki faɗa ma wannan maganar Sakina ba yarda zai yi ba. Wa zai kalle ki ya ce ke ɗin kin taɓa yin aure har da wasu yara? Dube ki fa." Ta ƙara shi tana nuna jikin Sakina. Sakina murmushi ta yi sannan ta ba wa Salma duka tarihin rayuwarta. Shiru Salma ta yi har da hawaye ta ce, "Tabbas Sakina, kin ga rayuwa. Wannan shine kuma kin yi gudun gara kin faɗa wa gidan zago, kuma kin fahimci wanka da gari ba shi ke maganin yunwa ba. Amma duk da haka kar ki yanke ƙauna, zuciyata na bani tabbas Hamma Umar zai dawo gare ki, tunda har yanzu yana rayuwarki." Ita kuma Zaliha kanta ta yi wa, duk da zuciyata na wasu wasi a kanta, ta wani fannin fa ba ta da laifi. Numfashi ta ja ta ce, "Ni yanzu bana ta Zaliha, wallahi ta je da Mubarak, ni babu wanda na tsana sama da shi. A yanzu burina Hamma Umar ya dawo gare ni." Ta ƙara shi tana hawaye, share mata hawaye Salma ta yi take, "Sakina, ki kwantar da hankalinki, ki sa a zuciyarki tamkar ya dawo gare ki ne. Kar ki mance yana cikin rayuwarki tsamo tsamo, balle idan ya kalli kyakkyawar surar nan taki. Wallahi ke yar baiwa ce, yaran ki biyu amma jibe ki har kin fi ni ne budurwa komai." Tare suka sake tuntsarewa da dariya. Ke ko baki da dama Salma. Tana komawa gida tun a farfajiyar gidan ta ga motoci guda biyu. Kallon su ta yi tare da ƙarasawa ciki. A zuciyarta tana cewa baƙi muka yi kenan yau a gidan. Haka ta shiga cikin gidan da sallama, suwa za ta gani? Daɗin Umar da wasu jama'a masu yawa. Tana shigowa suka saka mata idanu, da sauri ta ƙarasa tare da zubewa har ƙasa tana gaishe su, suka amsa cike da fara'a da sakin fuska. Ta yi wasu Umma sannu da gida, sannan ta shige ciki tana mamakin menene ya kawo dangin Umar gidansu. Wanka ta shiga ta ɗauro alwala ta zo ta gabatar da sallah. Keti ɗan sosa ƙeya ya yi alamar rashin gaskiyar nan kafin ya ce, "Riha, wata abokiyar karatu na ce tana son mu gaisa ne, na ce ta bari zan zo, wai shine ita za ta zo." Ɗan murmushin yaƙe ta yi wanda ya fi kuka ciwo kafin cikin rashin yarda ta ce, "Menene na damuwa idan ka yarda da kanka?" Huci ta fesar mai zafi da cewa, "Ya Saif, abin da aka yi mini bai ishe ka ishara ba ko? Kar ka manta Allah ya ce duk abin da ka yi sai an maka." A hankali ta miƙe tare da fita cikin ɗakin. A falo ta ga Daɗi da Umma suna magana, binta da kallo suka yi duk ta tsargu da hakan.
Sai dai ta daure ta nufi sama, suka bi bayanta da kallo. Umma miƙewa ta yi ta nufi ciki a fusace, yayin da Daddy ya gyaɗa kai ya nufi sama shi ma. Hafsa, bai kamata yau ki fita ba tunda ina gida ko? Hakan ba zai hana ni fita ba domin abin yana da muhimmanci. A tunanina duk muhimmancin abu bai kai uzurina ba. Don Allah Ahmad, ka saurara min, kaji ko? Sauran ranakun da baka nan muhimmancin naka kake turowa ya kula da ni? To dawowarka gida a yau ba zai hana ni fita nawa uzurin ba. Kallonta kawai yake kafin ya ja numfashi ya ce, Hafsat, duk kin sauya, kin rikide daga yadda na san ki. Mulkin nan fa na kusan ajiyewa, domin idan na kai shekara 4 nan ni kam ba zan nemi wani tazarce ba. Ajiyewa zan yi, ni kaina na gaji. Dariya ta yi sosai ta ce, Ahmad kenan, ban taɓa karo da mai gudun mulki ba irin ka. Wasu kuɗi suke sawa su nema ba su samu ba, sai kai Allah ya baka amma kana niyyar wasa da damarka. Masu neman sa ido rufe da sun san yadda yake da ba su nema ba, ko da yake suna sane neman duniya ke sawa su rufe idanuwansu, tunda ko sun hau ɗin ba wani abu suke taɓukawa ba, kawai suna yi ne don su tara abin duniya. Ni kan ba wannan ne a gabana ba, gyara ƙasar kawai nake so na yi. To, ko ma dai menene, idan na dawo ma ci gaba da maganar. Ta ɗauki jakar da ta yi gaba. Za ta fita suka ci karo da Usman, wani kallon banza ta jefa masa tare da jan dogon tsaki ta yi gaba. Girgiza kai kawai yayi ya shiga, inda ya iske Ahmad na ta Safa da Marwa a falon. Wannan ballagazar matar taka kuma ina za ta je bayan yau ka dawo? Naga ta ɗauki wanka ta fita. Dafe kai Ahmad ya yi tare da fesar da huci mai zafi ya ce, To, waye san mata, ni kaina Hafsat yanzu ta fara isa ta wallahi. Na hana ta fitar nan amma sai da ta fita, ta nuna min wai yanzu ban isa da ita ba. Ahmad kenan, ai duk laifinka ne. Tun farko ka sakar mata da yawa ne, sannan kuma na ce maka ka ƙara aure ka ƙi. Ni kan ban san me yake damun ka ba. Mata ba haihuwa take ba, amma duk ka bi ka nace mata. Usman, amma fa ka san haihuwar nan ta Allah ce ko? Eh, sanin hakan ne yasa na ce maka ka ƙara aure ko za a dace. To wai dan Allah wa kake ganin zan aura ne? Domin ni yanzu wallahi ba ni da zaɓi, matan ma duka tsoro suke bani. Dariya Usman ya saki ya ce, haba Ahmad, kar ka ba da maza mana, kai fa gwamna ne. Ai ba gwamna ba, ko gwamna na ne, gaskiya na faɗa maka. Yana dariya ya kama hannunsa suka zauna a saman kujera. Zara ita ce ta dace da rayuwarka, Ahmad. Zara? Ya ƙara maimaita sunan cike da mamaki kafin ya ce, wacce Zaran ma tukunna? Kar dai ka ce ka manta da mutuniyar taka, wacce ka ce min ta biyo ka har gida sannan kun ganta a gurin cin abinci kai da Hafsat. Wani dogon tsaki Ahmad ya ja ya ce, wai idan ana maganar mutane har sako wannan mahaukaciyar ake? Dan Allah Usman, ka daina min maganar ta. Idan za ka samo min wacce ta dace da rayuwata to, idan babu kuma na haƙura da 'yar matata. Girgiza kai Usman ya yi kafin ya ce, tunda dai ka ƙi magana ta, ai babu damuwa. Akwai wata yarinya Raihanatu, ƙanwar matata ce, da mahaifin matata da mahaifin Raihanatu wa da ƙani ne, kuma tana da hankali sosai. Yauwa, yanzu kai batu, a ina take? Ka bari idan ka shirya zuwa jibi, tunda kana gida sai mu je. To, Allah ya kai mu, ya amsa da amin. Da haka suka ci gaba da magana da ta kawo shi. Babu ko sallama ta shigo cikin falon, domin da ƙyar masu tsaron gidan suka bar ta shigowa. Sai da ta kira wayar Saif suka yi magana sannan aka bar ta ta shigo. A harabar gidan ta bar jami'an tsaronta, babu kowa a falon. Haka yasa ta kalli falon da kyau, babu laifi. Ta farta domin sosai falon ya tafi da imaninta. Duk takamar da take da kuɗin iyayenta sai ta raina natan. Ganin yadda girma da ƙayatuwar falon gidan Alhaji Kabir Tafida mahaifi ga Saifinta yake. Dan murmushi ta yi tare da bin matattakalar benen da kallo, wacce tamkar da gold aka yi ta. Motsin da ta ji ya sa ta juyowa. Umma ce ta dube ta da kyau tare da cewa, baiwar Allah, lafiya, daga ina? Wani kallo ta yi wa Umma da ke sanye cikin shigar girma ta alfarma kafin cikin ɗaga murya ta ce, Saif, gurinsa na zo. Wace ce ke? Kamar ba za ta yi magana ba saboda gani ta yi ai wannan tambayar rainin wayo ce kafin ta ce, idan ya zo zai faɗa miki. Fitowarsa bedroom ɗinsa ya sa ta saurin ƙarasawa gare shi. Sannu mai Saif, ya jikin naka? Da kallo Umma ta bi su tana tafa hannu. Ɗan gyaran murya ya yi kafin ya ce, Umma, Hafsat kenan, abokiyar karatuna. Wannan uwar matar ce abokiyar karatunka? Abin da ta so ta faɗa kenan sai kuma ta yi shiru tare da riƙe haɓa. Hafsa ko sai sannu take yi masa tare da kama hannunsa suka koma ciki. Ɓangaren su Zara kuwa duban Zuhura ta yi, wacce duk ta ci uwar zufa kamar wacce ta ci dambe, ta ce, lafiyar ki kuwa? Numfashi ta sauke tana mai zama a bakin gadon ta ce, bari kawai, yana son kawo min matsala ne, kuma wallahi a shirye nake da kawar da shi. Me? Wa za ki kawar, Zuhura? Da sauri ta dube ta sai kuma ta fara kame kame. Dakata, cewar Zara. Ta ɗaura da faɗin, to wallahi ba a gidan nan ba, ki tashi ki bar mana gida, ba za a yi mana kisan kai ba. Waye zai yi kisa? Zuhura ta tambaya.
Ɗagowa ta yi rai a ɓace kafin ta ce, "Zora, ki taimaka ki bar gidan nan, kar ki ja min abin magana, domin aini za ki jazawa." To Allah ya baki haƙuri, kin san na ce miki ban san kowa ba a garin nan sai ke, idan kuma za ki raka ni garinmu ne gurin mahaifina ki taya ni bashi haƙuri to. Zaunawa Zara ta yi tana huci ba tare ta ce komai ba, amma kana kallanta ka san ranta a mugun ɓace yake. Zuhra, dan Allah rancen 500 za ki bani kafin Musa ya shigo. Hanne ta faɗa tun kafin ta shigo ciki. Tunda ta ga Zuhuran na bata kusan kullum sai ta tambaye ta kuma bata taɓa biyan ta ba. Sai dai tana shigowa suka yi kicibis da Zara sai ta hauka makame. Wai daman Zara baki tafi gurin aiki ba? Eh, ban tafi ba, ko kina da damuwa da hakan ne? A'a, ko ɗaya. Ta faɗa tana so saƙiya, tana ɗan kallon Zuhura wacce ta yi murmushi ganin hakan. Jakarta ta jawo ta ciro 500 ta miƙa wa Hanne. Bin kuɗin Zara ta yi da kallo, Hanne ta karɓa, ko kafin ta yi magana zurf har ta bar ɗakin. Duban Zuhura ta yi ta ce, "Zora, ke da kike zaune a gida ina kika samu kuɗi?" Ɗan murmushi ta yi ta ce, "Amma na ce miki mahaifina yana da kuɗi sosai, sannan na zo da kuɗi, amma kika ƙi saurara ta." Taɓe baki Zara ta yi tare da juyawa. Duk yadda Hafsa ta so a ranar Saif bai sakar mata jiki ba. Sai ma wani share ta da yake yi ba haka ta so ba, ranta babu daɗi ta bar gidan. Riha da ke sama tana hangen fat ɗin ƙarshen gidansu ta girgiza kai tare da tunowa da Hajiya Falmata wato Ammi da ta gani. Amma menene zai sa Ammin ta ce kar ta faɗa wa kowa? Dadi da ta gani ya doshi fat ɗin hankalinta a tashe ta ƙurawa ido. "Dadi, ban yarda da kai ba, kuma na daɗe ina zargin ka da abubuwa masu yawa," ta faɗa a fili kafin ta sako ƙasa da sauri. Karo suka ci da Umma da Saif, da sauri ta ce, "Ku zo mu je." Babu musu kam suka bi ta domin ta sa a ranta yau sai ta tona wa mahaifin nata asiri, ko da abin da take zargi ƙarya ne, to yau sai ta fito da Ammi daga wannan ɓangaren. Shi kuwa saboda tashin hankali bai juyo ba, kai tsaye fat ɗin Hajiya Falmata ya nufa. Da ya tuno bai rufe ƙofar ba, su ma suna bin sa a baya. Da sauri Riha ta ja baya, sauran fat fat ɗin ta je ta ce su je fat na ƙarshe ana neman su. Da sauri ta faɗa wa kowa, ganin irin tashin hankalin da take ciki, hakan ya sa kowa ya nufi gurin cikin hanzari. Ganin haka da sauri ta ɗauki mota sai police station, cikin sauri ta yi musu bayani, ganin bata cikin hayyacinta da sauri wasu suka bi bayanta a cikin motarsu, tana gaba suna biye da ita a baya har gidansu. Kedi. Da dare suna zaune a falo da su ummanta, Abba ya ce, "Sakina, kin san me ya kawo su daɗin Umar?" Ji ta yi gabanta ya buga da ƙarfi, cikin dauriya ta ce, "A'a Abba." Gyara zama yayi sannan ya kalle ta ya ce, "Sun zo neman auren ki ne. Tunda tuntuni kika gama iddarki kuma har kin fara karatu." Sosai take kallon Abba cike da mamaki da al'ajabi, ta kasa gane yanayin da take ciki, farin ciki ne ko akasin haka. Abba ya ci gaba da cewa, "Sai dai wannan karan ban yi saurin yanke hukunci a kanki ba, saboda bana so ki sake bani kunya a karo na biyu. Na ce su je zan tuntuɓe ki, idan kin amince zan kira su." Hawaye ne suka fara zubo mata a fuska inda ta yi ƙasa da kanta. Ba kukan komai take yi ba, sai na abin da Abba ya ce. Ita ta san kowancan karan ba don abin da aka yi mata ba, babu abin da zai sa ta tsallake maganar abbanta. Umma ta ce, "Me na faɗa maka? Shi yasa na ce kar ka ce ka amince, gara ka fara tuntuɓar ta kafin ta sake zuba mana ƙasa a idanu. Ka ga alama dai ko?" Da sauri ta zube akan gwiwoyinta ta ce, "Abba da Umma, ku gafarce ni. Kowancan karan aka sai aka samu, amma don Allah ku yi haƙuri ku yafe min ku daina tuno baya. Ni na amince da auren Hamma Umar, wallahi ko a gobe za ku ɗaura min aure da shi to a shirye nake, kuma zan masa ladabi da biyayya daidai iyawata. Ba zan taɓa ba ku kunya ba." Umma ce ta ɗago ta ta rungume ta tana buga bayanta alamar rarrashi. "To ya isa haka. Mu tuni muka yafe miki Sakina, babu komai a ranmu." Abba ya ce, "Allah ya miki albarka, Sakina, tabbas tuntuni mun yafe miki, don haka ki daina tunanin komai a ranki." Share hawayenta ta yi ta ce, "Na gode iyayena." Washe gari suna zaune akan kujerun roba a cikin makarantarsu, Sakina ke sanar da Salma abin da ya faru, ta ɗaura da cewa, "Salma, abin da idan na tuno yake faɗar min da gaba shine ina ji a jikina kamar ba da sanin Hamma Umar aka zo gidanmu neman aure na ba." Salma ta ce, "Wannan ba lokacin wannan tunanin ba ne ba fa, domin ko da bai sani ba idan kin je gidan zai sani, ke fa mace ce, kin san duka hanyar da zaki dawo da hankalinsa gare ki. Sannan kuma yana son ki a baya, har yanzu ma ina kyautata zaton yana son ki, don haka ki cire komai a ranki, mu fara shirin biki kawai." Bugun wasa ta kai mata ta goce, "Ba wani shirin da zan yi yasin." Salma ta ce, "Shiri fa ya zama dole. Kin ga kanwar mamana tana shiri na gyaran amare, zan haɗa ki da ita, kin san shi wace ita ta san sirrin komai. Ai maman Manal ƙarshe ce da ta san sirri na gyara masu inganci." Sakina ta ce, "Wallahi Salma baki da dama, Allah ya shirye ki, amma dole ne in ziyarce ta domin dawo da martabata daga Hamma Umar."
Amin, amma fa dole ki gyara ko da baki da kishiya, ballantana akwai. Sai lokacin ne gabanta ya buga da ta tuno ashe wai tana da kishiya. Zubaida ta tuno lokacin da ta ganta a gidan su Hamma Umar ɗin da ya taɓa kaita. Gabanta ne ya sake bugawa tuno abin da ya faru da irin kallon da take yi mata. Katsina. Kai tsaye part ɗin Hajiya Falmata suka nufa, inda suka jiyo ihu da koke-koke. Bayan fitar Riha, Umma da Saif ba su tsaya ba har sai da suka ga inda Dad ya shiga. Cike da mamaki suke bin bayansa, ganin ya tura ƙofar ya shiga ciki, yasa suka zaro idanu, musamman Umma da ta ji wani irin kunci da baƙin ciki. Duk a tunaninta wata kilakin ce Daddy ya ajiye a nan, domin a da dai sun san ɓangaren 'yan aiki ne, amma lokaci guda suka ga Alhaji Tafidan ya ce su bar gurin kuma ya hana kowa ya dinga zuwa wajen. Dukkaninsu kowa ya kasa magana, sai zuwa can Saif ya ce, "Wai Umma, me Daddy zai yi a nan ne? Ni fa san bana ma lura da wannan ɓangaren." Cikin takaici ta ce, "Saif, ina zan sani, kawai mu shiga mu gani." Za su shiga sai jin hayaniyar mutanen gidan suka yi, don haka Umma a gaba, Saif na biye da ita, sauran mutanen na bin su a baya har cikin falon. Tsit suka yi suna duban falon cike da mamaki da cewa nan kuma ina ne? Sun san gurin, amma yanda aka gyara gurin tare da zuba komai na alfarma da zamani ya ba su mamaki. Wata ƙara da suka jiyo ya sa duk suka firgita, kai tsaye gurin suka nufa cike da tsoro. Saif ne ya tura ƙofar da ƙarfi saboda bai da tsoro. Me za su gani? Ai duka abin da ya firgita su da kiɗa masu. Domin da kawunan mutane suka fara karo, shi kansa Saif ihu ya saki. Ihunsa ne ya saka Dad saurin fitowa, ai ganin su ya zaro idanu sosai yana ta muzurai. Tafi suka ji a bayansu, da sauri suka juya, Hajiya Falmata suka gani, kusan dukkaninsu suka haɗa baki wajen kiran Hajiya Falmata, yaran kuma suka haɗa baki wurin faɗin Ammi, da sauri suka yi kanta. Kuka ta saki mai ban tausayi daidai lokacin da Riha ta shigo tare da 'yan sanda, nan take fa hankalin Aji Tafi da ya tashi matuƙa, har rawar ɗari yake yi. Hajiya Falmata ɗakin duhu ta nuna wa polis ɗin ta ce, "Ku shiga ciki ku gane wa idanuwanku." Riha ta ƙaraso tare da rungume Ammi tana kuka. Ai abin da suka gani yasa suka kira 'yan jarida. Saif da sauri ya je ya ɗauko na'urarsa wacce ya saya ya fara ɗauka shi ma. Nan take suka kama Alhaji Tafida. Kaka saboda takaici kuka kawai yake yi ya ce, "Kafin ku tafi ina so na ce maka na yi takaici da dana sanin haihuwarka Kabiru." Ammi ta ce, "Ba ma wannan ba, ya dace mu nutsu guri ɗaya domin kusan dukkan abin da ke faruwa." 'Yan jarida suka ce wannan gaskiya ne. Babban falon kaka aka je, kowa jikinsa a matuƙar sanyaye, duka kowa ya samu guri ya zauna. Ammi ta ce, "Za mu fara da tarihin gidan nan ne kafin na yi wata magana, don haka kai kaka kai ya dace ka faɗa mana komai domin ka fi kowa sanin wannan zuri'a." Sosai yake gyaɗa kai tare da faɗin wannan gaskiya ne. Da farko dai kowa gyara zama ya yi daga ahalin gidan har 'yan jaridu da 'yan sanda da suka gyara tsayuwarsu. Saif kuwa cike da takaici yake kallon mahaifin nasa, a ransa yana jin shine ɗan jarida na farko da zai fara buɗe dukkan abin da mahaifinsa ya yi. Riha kuwa tana jikin Ammi, babu abin da take yi sai zubar da hawaye. Kaka ya gyara zamansa ya ce, "Sunana Alhaji Abubakar Tafida, haifaffen garin Katsina, ni ɗin jinin sarauta ne domin mahaifina shine magajin gari. Bayan rasuwarsa ni ne na gaje shi, duk da ina da 'yan uwa da yawa sai aka ce ni ne na fi cancanta. Matan Alhaji Abubakar uku ne, amma ɗayar bata taɓa haihuwa ba, wato uwar gidan, ta biyu kuma yaranta uku. Kabiru wanda shine babba, sai Kamalu, sai kuma Auwalu. Ita kuma amarya ɗanta guda ne wato Amadu. Allah bai bashi yawan yara ba. Yaransa huɗu kuma duka maza ne. Tun farko a wannan gidan suke. Gaskiya gidan akwai kishi matuƙa. Kun san gidan sarauta, musamman ma Hajiya Luba da take ganin bata haihu da shi ba, ta fi kowa fitina da baƙin kishi na ba gaira babu dalili. Ita kuma Hajiya Raihanatu akwai baƙin ciki da ƙyashi domin gani take duka gidan nata ne tunda ita ce ke da yara har guda uku kuma duka maza ne. Hajiya Fatima amarya wacce ɗanta guda ne wato Ahmad ta fi kowace sanyi da nuna babu ruwanta a duk wani al'amuran da bai shafe ta ba. Mace ce mai matuƙar haƙuri da kawaici, shi yasa ɗanta ya taso nagartacce, ya fi na kowa tarbiyya da kyawun hali. Wannan dalilin yasa Hajiya Raihanatu jin tafi tsanar Hajiya Fatima fiye da Hajiya Luba. Kuma daman shi kansa magajin gari ya fi son Hajiya Fatiman ko a cikin su. Wannan dalilin ne yasa ta ɗaura mata karan tsana duk da ita ba shiga huruminta take yi ba. Mai girma magajin gari duk a yaransa ya fi son Ahmad domin ya fi kowa nutsuwa da tarbiyya. Shi yasa ko da yaushe zaka gansu tare cikin fada, ya san komai sosai. Hajiya Raihanatu ta samu Kabiru da maganar shi ma ya dinga zuwa fada, idan ba haka ba kuwa Ahmad zai karɓe masa kambu. Ya girgiza kai ya ce, "Ki bari kawai inna, ni ba wannan ba ne a zuciyata. Ya je ya yi ta yi, Burina da ra'ayina na yi siyasa. Ta ce, ka ji sakaran banza, to ta yaya za ka fara? Kai dai ka fara da wannan ɗin. Ya ce, ni fa bana ra'ayi gaskiya. Ya fita cike da rashin ladabi. Girgiza kai kawai ta yi, ta je ta kira Kamali ta ce, kaji kaji. Nan take ya amince domin yana son sarauta sosai. Haka shi ma ya je ya shige wa mahaifin nasa har da Ahmad, da yake shi ya fi Kabiru hankali da nutsuwa, sai yake komai cikin siyasa. Sannan yana son ɗan uwansa Ahmad sosai. A cikin lamarinsa babu hassada, shi yasa shi kansa Ahmad ɗin yake ƙaunarsa, haka ma mahaifin nasu. Ganin yadda suka haɗa kai ne Hajiya Raihanatu ta ji baƙin ciki sosai, ta ce ita fa ba nufinta ya je su yi shiri ba. Ya ce, inna, ya kike so na yi? Ni fa gaskiya ba zan iya wata rashin gaskiya ba, da ni da Ahmad duk ɗaya ne. Wannan magana ta ƙona ranta sosai. Ta tara Auwalu, shi ɗin ma ya ce ba zai iya ba. Hakan yasa ta ji baƙin ciki sosai ganin ta haifo taron yoyoyo. Dukkaninsu sun yi karatu daidai gwargwado. Hakan yasa ba su biye mata ba. Daman Kabiru ne jahilin ciki, don ko an tura shi makarantar ba zuwa yake ba. Karatun boko kuwa alhamdulillah duk suna da masters ɗinsu, don kowanne yana da abin yi. Wata rana, diyar wani babba ta zo gidan da mahaifinta, cike da murna aka karɓe su, sannan magajin gari ya kira duka yaransa domin su miƙa gaisuwa. Ahmad na kallon yarinyar ya ji har cikin zuciyarsa yana santa, saboda shi ya fara shigowa. Ita ma haka, lokaci guda suka sakar wa juna murmushi. Bayan su, Kabir, Kamal da Auwalu duka suka shigo suka miƙa gaisuwa. Shi ma Kabiru ashe yana kallonta ya ji yana santa, sai kallonta yake, ita kuma idanuwanta suna gurin Ahmad, wacce sai lokacin ne suka ji sunanta a bakin mahaifinta, wato Falmata. Ahmad ya ƙara nanata sunan a ransa. Falmata, yana ta faman murmushi. Bayan tafiyarsu bai yi nauyin baki ba ya sanarwa mahaifinsa shi kam yana son Falmata. Sosai magajin gari ya yi farin ciki da wannan magana, domin daman mahaifin Falmata ya sanar da shi abin da ya sa ya zo da Falmata. Ko wani a cikin yaransa zai ganta, idan wani ya ce yana son ta sai su ƙulla zumunci, domin daman abokanai ne tun suna yara. A nan take magajin gari ya sanar da mahaifin Falmata, aiko ya yi murna da farin ciki. Aiko hankalinsa ya fi kwanciya da Ahmad ɗin. Sosai ko ya ji daɗin abin, nan take ya ce ya bai wa Ahmad Falmata. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin gani.